Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News. Game da buɗaɗɗiyar wasiƙa da Dr. Ahmad Gumi ya aika zuwa ga jagoran Shi'a Sheikh Ibrahim Zakzaky a wannan mako, na cewa ya ji tsoron Allah ya bar tafiyar Shi'a, ya dawo kan tafiyar da iyaye da kaka da kakanni suka bar mu a kai, wato tafiya akan mazhaban Malikiya, wacce ita ce za ta haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya. Duk da cewa kawo ya zuwa yanzu ba a ji wata amsa daga bakin jagoran Shi'an Sheikh Ibrahim Zakzaky ba game da wannan saƙo da Dr. Ahmad Gumin ya aika masa. Sai dai an ji Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya yi tsokaci tare da yin cikakken fashin baƙi game da wannan saƙo da Dr. Ahmad Gumin ya aika ma jagoran Shi'a Sheikh Ibrahim Zakzakin, inda Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya jawabai kamar haka.
Mun haɗu da shi a Iran. Na ce mai ina so mu zauna da shi. Sai muka yi ko zai zo.
Sun haɗu da shi a Iran. Wannan mutumin fa, kamar da zan kawo bidiyon sa, shine wanda zaka ji ya fito ya ce Allah ya tsine mu Muawiya, Allah ya tsine mu Abu Sufyan, sannan ya ce Allah ya tsine mu Awwalu, Allah ya tsine wa Sani, Allah ya tsine mu Salisu. Wannan muna da shi lafazi da lafazi. Wannan mutumin da yake sun haɗu da shi a Iran shine fa wanda yake da aƙidar cewa Sayyidina Ali ya fi dukkan annabawan Allah daraja. Amma bari mu ci gaba da jin shi, da suka haɗu da shi a Iran sai me ya faru?
Wuri na a hotel, sai ce ma yana da direba ma zai iya ɗauko ni ya kai ni gidan shi. Na ce walillahi alhamd. Kuma haka ya faru, muka je muka zauna. Zaman da nake son yi da shi
Danwa ya kama danwa kenan, sake shi.
Ba mu samu muka yi ba a can, domin da na shiga gidan nashi na ga kuma halin iyalin shi, yadda an mata aiki, da kuma na ga hoton yaran shi ɗin nan guda shida da aka kashe, sai na ce wannan wurin ba ma wurin magana ba ne, ba ma wurin magana ba ne.
To za ku ji mutumin da aka kashe masa ‘ya'ya kamar yadda ya faɗa guda shida akan wannan tafiyar, shine za ka zo rana tsaka tsakiya kai ka ce mai wai ya bar wannan tafiyar haka kawai. Amma bari mu bar shi ku ji zuwa ƙarshe tukunna ababen da yake faɗa. Bari mu ci gaba da jin shi ku ji.
In ya na ce in ka dawo sai mu zauna a tattauna, mu zauna a tattauna. Me muke so nake so a tattauna, bari in fara buɗa mishi. Ba wani abu ba ko dan wayannan murjifuna fil Madina, dan sun ga ana ƙoƙarin sa'ayi a hada al'umman Muhammad sallallahu alaihi wasallam, za su zo da na
A kun san almurjifuna, bayan da Allah ya ce la illan yantahi almunafiquna, idan munafiqai ba su bari ba, wal murjifuna fil Madinati su ne wanda suke ɗaukar labarai na fitina su yada a cikin gari. To yanzu a gurin shi wanda zai fito ya ce aqidar Zakzaki da abin da yake kai na zagin sahabbai ga haɗarinta, su ne almurjifuna fil Madinati, su ne waɗanda ba sa so a haɗa kai. Ba wanda yau idan da Zakzaki zai bar aƙidarsa ta shi'anci ya dawo sunna, babu wani ahlus sunna da ba zai yi munna ba kuma ba zai masa fatan alkhairi ba. Amma yana kan aƙidarsa na ya fito ƙarara ya ce Allah ya tsine ma Abu Sufyan. Kai ba tsine maka ake ba, ba inda muke kiran da kamar mu ce Allah ya tsine mai albarka, ba inda muke kiran Malam Bakar Gumi mu ce Allah ya tsine mai albarka. Gayar abin da muke cewa kai abin da kake kai ba daidai ba ne. Amma ku kalli irin jafa'in da ɗalibansa ke yi. Ina ga fitowa muka yi muka ce Allah ya tsine maka albarka. Shi kuma ba waɗanda sun fi ni sun fi mahaifinka a gidan malanta su yake fitowa ya ce Allah ya tsine musu albarka, sai kuma ka ce yana kan wannan muguwar aƙidar bai tuba ba bai ajiye, kuma ka ce a haɗa kai a haka. Anya kana ganin zai yiwu? Bari mu ci gaba da
Su hayaniya su ce to gashi nan kun gani, gashi nan mun gaya muku, kun ga an gaya muku me? An gaya muku me? Ni risala ta zuwa gare shi na taɓa yin wata, amma wannan risala da ladabi da komai. Na ɗaya, Bawa Allah nan na san ya wahala ƙasar nan, yanda ake gaya mu kulle shi da aka yafi tara. Shekarun da ya yi a cikin kurkuku sun
Ya ce ya wahala a ƙasar nan, an kulle shi ya fi sau tara. Da shi da Nelson Mandela na Afirka ta Kudu, wa aka fi kullewa? Eh? So ko mutum ya sha wahala, dama ai shi yasa bid'a Allah ya kira ta ce amilatun nasiba. Wala ko so nawa aka kulle shi, ko me zai same shi, ma dama ba akan aƙidar ƙwarai zai same shi ba, to balma wannan uquba ce a duniya, kamar yadda Allah ya ma ashabul janna uquba, ya ce musu kadhalikal azab wal azabul akhirati akbaru law kanu ya'lam. To wannan azaba ce Allah ke musu daga duniya don su dawo su gyara, kuma wallahi in ba su dawo sun gyara ba, azabar da Allah zai musu a lahira tafi wannan. In ba haka ba ko maganan cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harb, wannan ta zama maganar banza. Idan ka cire annabawa, idan sahabbai ba su zama waliyan Allah ba, to ƙarya ne, Allah ba shi da wali a doron ƙasa.
Kusan shekara 9, kuma dukkansu yana yi a itikadin shi akan yana son musulunci a ƙasar nan.
Dukkansu yana itikadi akan cewa yana son musulunci a ƙasar nan. Kai dama baka karanta a cikin Suratul Kahfi ba abin da Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a shafin ƙarshe, wanda daga nan kuma ije bayan shafin ƙarshen sai rufe da wani abu a kan shi. Allah subhanahu wata'ala a Suratul Kahfi a ƙarshe ƙarshenta, dab da bakin boda, da ya gama maganan Ya'juja wa Ma'juja, cewa ya ƙul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, ba za mu ba ku labari da mafi taɓewa ba ta fuskar aiki. Sai ce alladina dalla sa'ihum fil hayatid dunya, wanda aikin su ya lalace a wannan rayuwar ta duniya, wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, suna mummunan aiki amma ɗauka suke kyakkyawan aiki suke yi. Shi yasa Allah sai ya ce ulaika alladhina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'ihi fa habitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazana. Allah sai ce zalika jazaohum jahannamu bima kafaru, wannan saboda sakamakon nasu jahannama ne, in ji Allah. Wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Da ya gama ni ai ya ce innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatu firdaus nuzula. Sai ya tafi sai ya rufe cewa qul innama ana basharun mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahidun. Kace an mun wahayi abun bautar ku abun bauta ne ƙwaya ɗaya, ma'ana banda Allah ba wanda ya cancanta a bauta masa. To sai ya kawo wannan a matsayin ita ce ajanda ta farko. To ɗauko aƙida shi a ɗora ta akan annama ilahukum ilahun wahidun, zaka ga ta ruguje ta faɗi. Ƙarshe Allah sai ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih, wanda ke son ya haɗu da Allah lami lafiya bai so su riƙo marigima, falyamal amalan salihan. Al'amalu salihu shine aikin da ya dace da sunnar Manzon Allah. Wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, shine ya kasance akwai ikhlasi, kar a haɗa Allah da wani. To ɗora aƙidar Shi'a da abin da take kai akai yayi daidai da wannan? A'a, ba su yi daidai ba, babu haɗi. Amma bari mu ci gaba da jin shi mu.
To ina fata Allah ya buɗe zuciyar shi ya fahimci wani abu.
Amin. Tunda fata kace kana yi kuma kai addu'a, mu ma mun yi addu'a mun ce amin. Bari mu ji.
Da ni da shi da kakana da kakan shi, kakan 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 kakanmu, mu dukanmu mun zo mun samu wani abu a nan ƙasar, shine mazhab Malik.
Kadi da shi da shi da kakan kakan shi da wa duk an zo an samu wani abu a nan ƙasan, mazhaba ta al'imamu wato Malik. Amma bari mu bashi mu ji me zai faɗa. Bari mu bashi mu ji me zai faɗa. Bari mu bashi mu ji me zai faɗa. An zo an samu mazhabar Imamu Malik. An zo an samu mazhabar Imamu Maliku. An samu mazhabar Imamu Maliku. To daga nan sai mai biyo baya.
Mazhabin Malik.
Shi muka karanta, kowa ya karanta wannan wurin mahaifan shi da malaman shi. Shi ma abin da ya karanta kenan, domin ya yi activity na Islam a ABU. Abin da ka karanta kenan.
Ita MSS dama ba ta da mazhaba, kowa ya sani, kowa haɗawa MSS take. Amma bari mu ji.
Shi ne gadon gidanku. Abin da nake son gaya mishi, kullum aka yi lissafi sai a ce Ahlus sunna su ne 80% na duniya, 'yan Shi'a su ne 20%. Ko ina ne suwa suka fi yawa? To Sheikh Ibrahim Zakzaky, ba za ka iya taɓa tumfuke sunna a ƙasar nan ba, ba za ka iya ba.
Shi ma ya san haka, shi yasa suke neman negotiative da irin ku su shigo cikin ku don su yi ma sunnar illa, lokacin da suka fahimci cewa tun daga karantarwar da aka yi a baya ba yadda za su yi da sunna. Amma bari mu ci gaba da jiko.
Sunna ba za ta tumɓuku ba a ƙasar nan. Saboda haka inda gaske ne wa'yancan shekarun nan da ka yi Islam only, shekaru musulunci kake so a ƙasar nan, kuma ka yadda cikin malikiyan nan ya
A da lokacin da ka zo ka ce a haɗa kai da shi, dama baka yi ƙoƙarin ka gane cewa da gaske yake ko ba da gaske yake ba, kuma ka ce a haɗa kai.
Ya yadda na ji maganan shi a wani ba aibi a cikinta. Babu wani malami da Allah ya haife shi, babu malamin
Allah ya halicce shi.
Da Allah ya halicce shi, da Allah ya sa aka haife shi. Babu wani malami da Allah ya halitta, babu shi na musulunci da bai yadda da mazhab na Malik ba, babu shi.
Idan mazhabar Maliku ita kaɗai kake magana an yadda da ita, ragowar mazhabobin ba fa, ragowar mazhabobin yaya za a yi? Amma bari mu bashi ku ji ya ƙarasa.
Kowa ya ijma'i, Malik malami ne, Malik Allah ya yarda da shi, Malik ya karantar a Madina, Malik kaza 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 kaza, ya yarda, ba a rigima da Malik. To sai Allah ba mu sauƙi, ita ce a garin nan. To kai kuma ka wahala, an kulle ka, an kulle ka tun kafin ka san menene Shi'a. Mu da kai ba mu san Shi'a ba, ka wahala kan musulunci. To inda gaske muna fatan kuma ya zama haka, ba kuma ya tozartawa na ba. Wallahi nasiha ce haƙiƙa. Wannan shekarun nake so Allah ya cika maka su da aikin da zai yardar da Allah shi kanshi.
Wannan addu'a da Allah ya amin, Allah ya karɓa. Amma ban ga yadda za a yi ba, ma dama ba barin wannan muguwar aƙidar zai yi ba. Aƙidar da take cewa Alƙur'ani ba daidai yake ba, aƙidar da yake cewa Sayyidina Ali ya fi annabawa daraja, aƙidar la'anta Sayyidina Abu Sufyan da Sayyidina Muawiya da Abubakar da Umar da Usman. Ban ga ta yadda za a yi ba dama ka ƙudurce da sauran raguwar miyagun aƙidu ka mutu akan wannan aƙidan. To tunda addu'a kai, to sai mu ci amin, Allah ya sa haka. Amma bari mu ci gaba da ji.
Ta yaya ka zo a haɗa hannu da kai mu riƙe wannan mazhab na Malik?
Kun ji, ba wai magana ba ce ta sunna gaba ɗayanta, a'a, magana ce ya dawo, ba magana ba ce wai wannan muguwar aƙidar da yake kai ya bari, a'a, magana ce ya dawo ya riƙe mazhabar Malikiya. To tambaya, Khomeini da ka zo kana yaban shi kace mutumin kirki ne, Khomeini akan mazhabar Maliku ya mutu ko mazhabar Jafariya ya mutu? Idan duk wanda bai kan mazhabar Malikiya ko bai ɗaya daga cikin waɗannan mazahibu na fuqaha ɗin ba mutumin kirki ba ne, to ka faɗa mana Khomeini wacce mazhaba yake kai daga cikin mazhabobin nan guda huɗu. Bai ma yarda da Malikun ba, kuma ya mutu akan wata mazhaba wanda su suke kiranta Jafariya, kuma ka yadda cewa Khomeini mutumin kirki ne kuma ka yabe shi. Ɗaya kenan. In ana mutuwa mutum ya zama mutumin kirki babu ruwan shi da mazhaba.
Kenan ashe ko cewa muka babu ruwanmu da mazhabar Maliku, ballantana ba mu faɗa ba, wannan ba zai cutar da mu ba. In ku rashin ta'amuli da mazhabar Maliku shine matsala, to ya aka yi Khumaini ya mutu ba akan mazhabar Maliku ba, kuma ka zo masallacin Malam Abubakar Gumi kana yaban shi, ka ce mutumin kirki ne? Ya aka yi haka? Bari mu ci gaba da
Domin ba za ka wahala ba, ko da da mabiyanka ne, babu wani wahala. Ɗauko Akhdari, ɗauko Ashmawi, ɗauko Izi, ɗauko kaza, ɗauko Mukhtasar, mun ka aiki da ita, sallan mu ta zama haka, azumin mu ya zama haka, hajjin mu ya zama haka. Ba wani abu da za ka wahala. Daman su ma akwai shi a gidansu. Sai ka ga al'umman nan ta ɗinke, domin ɗinkewar al'umman nan wajibi na ne da wajibinka.
Saboda haka yanzu idan Zakzaky ya zo ya ce ko da a babin taƙiya ne ya yadda da mazhabar Maliku, yadda da za ta ba shi damar ya shigo cikin ahli sunna ya dinga ɗibar su yana mayar da su 'yan Shi'a ta ƙarƙashin ƙasa, to babu ruwan a shi Dr. Ahmad ya koma gefe ci ya yadda da mazhabar Maliku ko da a babin taƙiyya, ya shigo cikin ahli sunna ya dinga ɗibar ahli sunna yana mayar da su wato 'yan Shi'a. Wannan ba matsala ba ne. So amma ni ina mamaki, ta yaya za a yi haka kawai mutum kai ka ce an kashe mai 'ya'ya har guda shida akan tafiyan nan, sannan rana ɗaya kawai kai ka zo ka zauna akan kujera ka ce mai ya bar tafiyan nan ya dawo kan mazhabar Maliku? Shi yasa da na ce muku mutumin nan bai san aƙidar Shi'a ba, ko an faɗa muku cewa kawai daga mutum ya maƙalo title na wannan dakta ɗin shi ke nuna cewa komai a ilimi ya karanta, ba gaskiya ba ne. Abin da bai sani ma, a gurin 'yan Shi'a al'imamu Jafaru Sadiq ya fi al'imamu Maliku. To ta yaya za su saki mazhabar Jafaru Sadiq su kama mazhabar Imamu Maliku? Saboda al'imamu Jafaru Sadiq an haife shi hijira da shekara 80 daidai, shekarar da aka haifi al'imamu Abu Hanifa. Ya rasu hijira 148. Al'imamu Maliku kuma an haife shi hijira shekara na da 93. Idan mun ɗauki 80, mun ɗauki shekara 93. Da Allah ina so a taya ni lissafi, na rufe ɓangaren comment section amma bari in buɗe. A taya ni lissafi. Al'imamu Maliku an haife shi hijira na da shekara 93. Jafaru Sadiq an haife shi hijira da shekara 80. Shekara nawa al'imamu Jafaru Sadiq ya ba al'imamu Maliku? Shekara nawa? Allah a taya ni lissafi. Maliku yana da shekara 90 da nawa? An haife shi hijira na da shekara 93. Sannan al'imamu Jafaru Sadiq an haife shi hijira na da shekara 80. So kaga ɗan uwa Muktar Usman da kuma Mubarak Suleiman da kuma a wannan naga ya sa Muhammad a cewa ko dai 13 kake so ka sa kasa 130. Kun ga ya girme shi da shekara 13. Al'imamu Jafar Sadiq ya girmi al'imamu Maliku da shekara 13 a duniya. So balma Maliku yana daga cikin wanda sun yi karatu gurin al'imamu Jafaru Sadiq. To yaushe ne su ‘yan Shi'a da suke da itiƙadin wa inna ma akwai abin da ahli sunna suka ruwaito ta hanyar malamansu dangane da Jafaru Sadiq na gaskiya, akwai abin da ‘yan Shi'a suka je suka yi kwashe-kwashe suka jingina ma al'imamu Jafaru Sadiq, kuma ƙarya ne, sun san bai da alaƙa da shi. To yaya za a yi a gurin ‘yan Shi'a Malikun da suke ganin ɗalibi ne ga al'imamu Jafaru Sadiq, kuma da suka jingina kansu suka ce suna bin mazhabar shi, sannan su saki wancan su dawo kan wannan? Wannan yake nuna kwata-kwata bai ma san me Shi'a ba, yazo yana magana a kanta. Bai ma san me Shi'a ba, yazo yana magana a kanta. To wannan kenan. So bari mu sake sakawa kaɗan daga cikin yanayin ibadar 'yan Shi'a da kaifiyar sallar su, sai mu ga yadda za a yi mu dai kan da muka saba da irin sallar Annabi Muhammad mu saki sallar da muke mu koma irin wannan sallar, sai mu ga yadda za a yi kana irin wannan sallar baka daina ta ba kuma kai zai zo ya haɗu.
Shi zai kira sallah kuma shi zai iqama, sannan sai a yi Sai a yi sallah ɗin. Amma ban da sallar nafila, sunan sallar nafila ba sai an yi kiran sallah da iƙama ba. Sannan kuma za mu kwaikwayi sallah kamar ta asuba misali, wadda raka'a biyu ake yi kuma karatun ta bayyana ne. Amma dai banda haka nan sauran sallolin akwai mai raka'a uku, akwai mai raka'a huɗu, kamar azhar da la'asar suna da raka'a huɗu huɗu ne. Ko ai ina jin an sani magariba na da raka'a uku, isha'i na da raka'a huɗu, sannan asubahi mai raka'a biyu. To da nafila da sallah asuba yawansa ɗaya, kawai bambancin su shine wannan farilla ce, wannan nafila ce. Wato raka'a biyu sai a sallame, raka'a biyu sai a sallame. To haka ake. To yanzu ma dai raka'a biyun za mu yi, ba sallah asuba ba ce. An lura? Yawwa, sallah ce ta nafila, neman albarka da fata da kuma fatan cewa insha Allah daga wannan an ɗore kenan bi iznillahi ta'ala. To kuma zai zama akwai niyya. Mutum zai niyyan cewa ya yi niyyan ya yi wannan sallah don neman kusanci da Allah Maɗaukakin sarki, da niyyan biyayya bi ga liman kuma in shi kaman mamu ne haka. To cikin malaman ku da duk su muku ƙarin bayani yadda duk ake yi. Yanzu dai kawai za mu yi sallah insha Allah. To an shishirya? To kai wannan tsinken naka. To a tsinken ka, to a miƙe. To a miƙe tsaye, bismillah. Kurke ba riga na gama iqama din ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Aliyan waliyullah, ashhadu anna Aliyan hujjatullah, hayya ala salah.
Wannan kiran sallah ne yake koya musu. Amma bari mu
Bismillah. Kurke ba riga na gama iqama din ba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar
Ga ashhadu anna Muhammadar rasulullah, za su yi wannan salatin Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Aliyan waliyullah, ashhadu anna
Kun ga a iqama akwai ashhadu anna aliyan waliyullah ko kiran sallah, wanda ya sha bamban da abin da musulmi suke kai suka sani.
Hujjatullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, hayya ala khairil amal, hayya ala khair
Kun ga akwai hayya alal salah, hayya alal falah, akwai ƙarin hayya ala khairil amal, domin su a itiƙadin su yana daga cikin abin da aka cire a addini.
العمل. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، اللهم صل على محمد وأهل بيت الطيبين الطاهرين. Wannan kiran sallah kenan.
To kun ji kiran sallan Shi'a kenan yadda ake yi. Don ku gane komai na musulmi ya sha bamban da nasu. So kai baka san abu ba, kawai ka je ka yi kwashe-kwashe ka zo ka ce wai a haɗa, a haka za a haɗa kai. Sannan shi yanzu a gurinsa mazhabar Malikiya ma ta fi musulunci, wanda mun san musulunci yana tsayuwa ko ba mazhabar Malikiya. Amma wallahi mazhabar Malikiya ba za ta tsayu ba in ba musulunci. Ba zai yiwu ba. Allah ya shiryar da mu, bar ku ga Iqama.
An kiyaye? Sai iqama. Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, ashhadu anna Aliyan waliyullah, ashhadu anna Aliyan hujjatullah, hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah, hayya ala khairil amal, hayya ala khairil amal, qad qamat as-salah, qad qamat as-salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah. Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma was salati al-qa'imah, آت محمد الفضيلة والوسيلة ودرجة الرفيعة وابعثه المقام المحمود الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. Wannan akan so mutum ya zama sada za a yi wannan mutum na tsaye da aka ce kad qamatu salat sai a mimmike. Kamar yanzu tun mun riga mun miƙe ba matsala insha Allah. Insha Allah. Istawu wa atadilu, a daidaita. Allahu akbar. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم وبحمده. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. سمع
A ruku'u sai ya yi addu'a ya ce Allah ya gaggauta fitowar Mahadi. Bayan salati ga Annabi da subhana rabbil azim wa bihamdihi, sai ya ce kuma Allah ya gaggauta fitowar Mahadi. Bari ina ganin.
الله لمن حمده. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. الله أكبر. اغفر لي وارحمني واعف عني وهدني وارزقني. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله أكبر. سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده، سبحان ربي الأعلى وبحمده. اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم. الله أكبر. بحول الله وقوته أقوم وأقعد.
Kun gani, idan zai miƙe sai ya ce bi haulillahi wa quwwatihi aqumu wa aqudu. To shi abin da Dr. Ahmad bai sani ba, suna da littattafansu na fiqhu daban da sunan al-Imam Jafaru Sadiq da ya saba ma abin da kai kake kai. Kuma rana ɗaya kawai saboda ka ji daɗin lasifika sai ka zo ka zauna Sultan Bello kawai ka ce wai kana aika mai risala, wai ya tuba, wai ya dawo mazhabar Malikiya. Ha, wannan wani irin magana ne? Eh, wani irin magana ne wannan? So kar ku damu da zagin masu zagi. Ita gaskiya da kuke ganin ta, bari in faɗa muku, Allah yana taimakon ta dan gaskiya ce, tana nan a matsayinta na gaskiya. Shi yasa ya ce bal naqdhifu bil haqqi alal batili fa yadmaghuhu fa idha huwa zahiqun wa lakum al wailu mimma tasifun. Saboda haka duk yadda wani zai yi ƙoƙarin yana ganin bari yana da wani ƙarfi da zai iya murƙushe abin da nake kai, wallahi in dai gaskiya ce, duk yadda zaka danne ta ba za ta danne ba, kuma ko an tafi sai an dawo kan wannan gaskiyar da na ainihin wato faɗa. Ban ga yadda za a yi wannan gaskiyar ta iya wato dannuwa ma, wallahi ba za ta dannan ma ba. Wannan kenan. Bari mu saka mu gani wannan tsinuwar da ya faɗi falalarta a nan gurin. Gashi nan Zakzaky yana yi ko bai yi.
قاطبة. اللهم العن أبا سفيان.
Kun ji nan ya ce Allahumma la'an Aba Safiyana, Allah ka tsine ma Abu Sufyan. Abu Sufyan ɗin nan da Zakzaki a nan gurin yake kira ƙarar yana ce mai Allah ya tsine mai albarka. Na rantse da tsarkin mulkin sarkin da ya tsaye da sama babu ginshiki. Billahi allazi la ilaha illa huwa, idan Abu Sufyan bai fi Malam Abubakar Gumi ba, abin da nake so a gurin Allah kada ya bani. Amma ku je ku duba ku gani a aƙidar waɗannan mutanen, ta yaya zan ce uban mutum mutumin kirki ne sannan in dawo kuma kai in ce maka kai mutumin kirki ne? Bari ku.
ومعاوية ويزيد بن
Sannan ya kira Sayyidina Muawiya ya ce shi ma Allah ya tsine mai albarka a cikin wannan addu'ar. To wannan mutumin ne kawai zaka koma ka je ka samu kujera a Sultan Bello kai ka jingina ka ce wai kana kiran shi. Ok, ya koma gefe wannan addu'ar, wannan bakar aƙidan ya ci gaba da yin ta. Zan sake dawo da shi. Ya koma gefe wannan bakar addu'ar ya ci gaba da yin ta. Idan ya ci gaba da yin ta, shikenan. In ya zo yau mutane ta ƙiya ce ya shigo Malikiya, kai a gurinka ko zai ci gaba da yin wannan addinin, ya kira wanda ni na sani kai ka sani ya fi mahaifinka, ya ce Allah ya tsine mai albarka, shikenan. Kuma duk da haka a zo a haɗa kai a haka, ba tare da ya fito ya ilanin ya a tuban malami. In zai tuba haka ake tuba? Ba Allah cewa illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu ma. Ai sai ran da ya fito in ya ci ya bar shi'a kuma ya dawo yana bayanin cewa shi'a bata ne, sannan Allah zai karɓi tubansa. Dan ba da haka ma ba zai cire waɗanda ya ɗora a kai ba. Amma bari mu ci gaba.
عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد.
Allahumma al'an awwala zalimi, Allah ka tsine farkon azzalimi wanda Abubakar suke nufi. Zalama haƙƙi Muhammadin, wanda ya zalunci iyalan gidan Annabi Muhammad. Bari ku ji.
آل محمد وآخر تابع له على ذلك.
Ba shi ba, har wanda ya bi sai na Abubakar tun daga farkon zamani har zuwa ƙarshen alƙiyama, Allah ya tsine mai albarka. Haka fa ya faɗa. Bari mu ci gaba da ni.
اللهم لعنهم جميعا. اللهم خص أنت أول ظالم
Anta awwala zalimi, Allah ka keɓance farkon azzalimi da tsinuwa. Bari mu
باللعن مني وابدأ به أولا، ثم العن الثانية والثالثة والرابعة. اللهم العن يزيد خامسا.
na farko Da na biyu da na uku, wanda na hudun yana nufin sai na Mu'awiya. Sannan kai ka je ka yi kwashe-kwashe. Ko kuma waɗanda suke comment suna cewa Allah ya ƙara wa wane lafiya, wannan tsinuwar da ya a nan gurin ya ce Allah ya tsine ma Abu Idan dai kai ka jinginu kai ahlus sunna ne, ina tambayar ka, tsakaninka da Allah, da Sayyidina Muawiya da Malam Bakar Gumi ya fi wani daraja?
معاوية عليه.
Tsakaninka da Allah, in kai ahlus sunna ne, da Abu Sufyan, ba ina maganan Abubakar da ko Umar ko Usman ba, da Abu Sufyan da Malam Bakar Gumi ya fi wani daraja? Dan Allah ina da tambaya, duk wanda yake ahlus sunna ne, zan ɗauki minti 2 in yi tambaya a rubuta a comment section, za mu gani waye ya fi. Tsakaninmu da Allah, in dai kai ahlus sunna ne, da Sayyidina Muawiya da Abu Sufyan da baban shi da Malam Abubakar Gumi, dan Allah waye ya fi wani daraja? A rubuta mana. Da Malam Abubakar Gumi da Abu Sufyan da Sayyidina Muawiya, wa ya fi wani daraja? Bari zan gani, na faɗa kuma na rantse da Allah, na ce wallahi Sayyidina Muawiya ya fi Malam Abubakar Gumi, kuma wallahi Abu Sufyan ya fi Malam Abubakar Gumi. Idan akwai wanda zai iya tahammulin ya ce Malam Abubakar Gumi ya fi Abu Sufyan da Muawiya daraja, dan Allah ya rubuta mu gani a kwami. Kuma shi a karatunsa in ya isa ya je ya faɗa wa duniya ya ce babansa ya fi Muawiya da Abu Sufyan daraja, ya faɗa haka a masallacin Sultan Bello. A tambaya, to shin yanzu mu fa ba fa tsinuwa muke ba, gyara muke yi. Shi kuma wanzu mutumin nan da yake cewa a zo a haɗa kai da su, bari ku ji.
بني أمية قاطبة. اللهم العن أبا سفيان ومعاوية.
Kun gani ƙararren nan gurin ya fito ya faɗa, ya ce Allahumma la'an, Allah ka tsine ma Abu Sufyan, Allah ka tsine wa Muawiya. Eh, to dan Allah muna so shi Zakzaki ya fito ya ce Allah ya tsine wa Malam Abubakar Gumi, sai mu gani wanda suke cewa a zo a haɗa kan nan, ran da ya ce Allah ya tsine wa Malam Abubakar Gumi, ina ganin za su yadda a zo a haɗa kai da shi in ya ce Allah ya tsine wa Malam Abubakar Gumi. Magana ce fa a fili fa, duk wanda kaga ya ƙi fahimtar ta sai ɗan son zuciya ko baƙin jahili. Dan dama wannan sifa ce ta ɗan adam da Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Duk wanda kaga ya ƙi fahimtar abin da muke kai ya sa son zuciya, na rantse da Allah ko baƙin azzalimi ko baƙin jahili, bai fita daga ɗayan biyun nan. Ni na faɗa kuma ban jin tsoro, na faɗa na ce na rantse da Allah Abu Sufyan da Mu'awiya sun fi Malam Bakar Gumi daraja ko a gurin Allah. In amma ku je ku bincika me matsayin Abu Sufyan da sai na Mu'awiya a gurin su. To wanda bai yadda da kirkin Mu'awiya da Abu Sufyan bane shine zai yadda da cewa Malam Bakar Gumi yana da kirki?
Bari sake dawo da shi ku ji.
اللهم العن أبا سفيان ومعاوية ويزيد بن معاوية، عليهم منك اللعنة أبد الآبدين. اللهم العن أول ظالم ظلم حق محمد وآل محمد وآخر تابع له على ذلك. اللهم لعنهم جميعا. اللهم خص أنت أول ظالم باللعن مني وابدأ به أولا، ثم العن الثانية والثالث.
To yanzu bari ku ga kaɗan daga cikin irin tarbiyyar da aka koya musu. Kun ga wannan sunansa Umar Muhammad, sai ce dukkansu miyagu ne kuma matsiya kuma tsinannu ne. Kun gani? Wannan gashi nan abin da ya rubuta: Malam Abubakar Gumi ya fi Abu Sufyan da Mu'awiya. Wani ya rantse da Allah ƙarya kake ka. Kun ga abin da ya faɗa. Ina so ku fahimci irin tarbiyyar da aka yi musu. So duk wanda kuka ga dama yana goyon bayan, yana jin zafin abin da muke faɗa akan dakta, ko dai ɗan Shi'a ne baƙi, suna ganin cewa ya ɗauko aikin da su zai taimaka, mu kuma za mu gargaza aikin. Kun lura? Amma na tabbatar wallahi ba wani ahlus sunna da yake da wannan itiƙadin, shi yasa hankalinsu ya tashi. To ko zage-zage ko kaga mutum yana yi a nan, kar ku damu. Wayannan ne wayanda dama da'awar da dakta ya zo yana yi su take fobarin, su take taimakawa. Kun lura? To kar ku damu da irin wannan, kar ku damu da su. Wannan kenan. Saboda haka na ba da misali ne. Bari mu tafi kuma kan risalar da ya rubuta zuwa ga Jama'atu Izalatul Biɗa. Bari mu tafi zuwa gare ta, ita ma munakasha ta. Zan sake dawowa daga ƙarshe in rufe wancan da wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mu. Ga risalar da ya rubuta ko ya aika zuwa ga 'yan izala, bari ku ji.
Atamuruna an-nasa bil birri.
So kuma 'yan izala, 'yan sunna, a wayanda kace kuma a cikinsu ake samun munafukai. Shi yasa na cikin magana na so in bashi amsa. Munafiki fa, Allah subhanahu wata'ala da za a fita yaƙin Tauba cewa ya law kharaju fikum ma zadukum illa khabala. Inda sun fita ma, Allah ya ce ba abin da za su ƙara muku in ba matsala ba. To wanda in ka san ya shigo cikin ku babu abin da zai ƙara in ba matsala ba, to dan me zaka zo kana kiran ka ce a haɗa kai da su? Allah ya ce walau aradul khuruj a'addu lahu uddatan wala in kariha Allahum bi'atahum fasabbatahum wa qila qudu ma'al qa'idin. Sai ce law kharaju fikum ma zadukum illa khabala wala awdaku khilalakum yabghunakum alfitnata, sai ce wa fikum sama'una lahum. Saboda ai tunda Allah ya ce a cikin su ne ake samun ƴan leƙen asiri, to wanda ka san in ya shigo ka akwai yiwuwar ana iya samun ɗan leƙen asiri, to dan me zaka ce kuma a zo ka ce kana kiran shi wai a zo a haɗa kai? Bari mu ci gaba da ji, ku ji maganganun da yi.
Wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitab afala taqilun. Kace mutane ku zo, ku zo, ku zo sunna. To ai sunna ita ce i'tisam, haɗuwa.
Kun gani? Kamata ya ce yana daga cikin sunna shine haɗuwa, ba sunna ita ce haɗuwa ba in an haɗu. Sannan shin ana nufin kowa ya zo da muguwar aƙidar sa a haɗu shine haɗuwan? To in an haka ne, ai Malam Bakar Gumi ya yi kuskure har ya koma zuwa ga Allah. Menene dalilin da yasa ya sha wahala ya fuskanci ƙalubale a nan ƙasar? Ba don saboda ya zo karantar da aƙidun da sun saɓa wa aƙidun wasu ba. Da aka yi haka ya ce bari ya koma ya haɗe da su, shine ma'anan wa atasimu bi hablillah, shine ma'anan sunna, shine ma'ana al-ittisam. Ko abin da ya fahimta na daidai yana kansa har ya koma zuwa ga Allah.
Kana so mutane su haɗu, kai kuma kana rabe. Yanzu ake bani labari masallaci a Low Cost nan, Low Cost Zaria, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Masjid. Abin ma kunya a ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Masjid mutane sun kasa haɗa kansu.
Abu ne mai sauƙi a kawo limaman biyu
Bari ku ji, addini zai koma kamar demokaradiyya. Wai abin kunya ne a ce wai ana rigima, limamai Sheikh Abubakar Gumi wai sun kasa haɗa kansu. So wanda ya fahimci addini, ba abin mamaki ba ne a samu ɓangarori guda biyu suna rigima. Duk imanin da wasu ke da shi a yanzu ba su kai imanin sahabbai ma, kuma suka samu saɓani da rigima tsakaninsu. Amma bari ku ji, zai ce a kawo limaman. Bari ku ga yadda ya mayar da addini ya koma demokaradiyya. Bari ku ji.
Ranar Juma'a masu son wannan yayin nan, masu son wannan wanda suka fi yawa su ne da masallaci yau.
Da Allah bari ku ji yadda addini ya koma.
Abu ne mai sauƙi a kawo limaman biyu ranar Juma'a, masu wannan yayin nan.
Tsakaninku da Allah, a musulunci haka ake zaɓen liman? Shi da za a kawo shi Sultan Bello ya tafsiri, mutane aka tara aka raba su, aka ce wa'annan su ɗauka, wa'annan su ɗauka, ko akasin haka aka yi? Kuma dan Allah, wannan ita ce hanyar da ake bi a zaɓi limami a musulunci? Addinin musulunci ya koma sai ka ce demokaradiyya. Eh?
Masu son wannan wanda suka fi yawa su ne da masallaci yau ɗin nan, Juma'an nan mai zuwa da za a iya yi.
Tsakaninku da Allah, dan Allah, haka ake zaɓen limami a shari'ar musulunci? Haka ake zaɓen limami? Dan Allah a yi haƙuri, sun ɗauke wuta, za su dawo da ita. Eh? Eh? Dan Allah, haka ake zaɓen limami? Addinin musulunci ya koma shi ma demokaradiyya ne kenan ku. Bari ku
Amma ba haɗin kai.
Bari sake dawo da shi gobe.
Nan Locust Zaria, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Masjid, abun ma kunya a ce Sheikh Abubakar Mahmud Gumi Masjid mutane sun kasa haɗa kansu. Abu ne mai sauƙi a kawo limaman biyu ranar Juma'a, masu son wannan yayin nan, masu son wannan wanda suka fi yawa su ne da masallaci yau ɗin nan, Juma'an nan mai zuwa da za a iya yi, amma ba haɗin kai.
To kun ji yadda za a zaɓi limami, yadda ka san za a zaɓi wani shugaba a demokaradiyya, a duba waye ya fi yawa, wanda suka fi yawa su suka fi rinjaye, ba wai a ɗauko masu ilimi ba su tantance ta fuskar akhlaƙu da waye waye ya kamata ya zama liman. A'a, kawai ran Juma'a a tara mutane. Saboda haka in an yi rashin sa'a a ranar gama garin mutane suka zo sai suka fi yawa a masallacin, ko da wanda bai cancanta ya zama liman ba, wanda suke so yake musu abin da. Ok, sauti ya ɗauke aka ce. An ce sauti ya ɗauke ko? To bari ku.
Yau ɗin nan, Juma'an nan mai zuwa da za a iya yi, amma ba haɗin kai. Ya za mu haɗa kan mutane, mu kanmu kanmu ba haɗe ba? Saboda haka Jama'atu Izalatul Biɗa su haɗa kansu.
Kai da ka dawo ka ce a cikin ahli sunna ake haɗa, ake samun munafikai. To shi yasa babban ƙalubalen, mutanen da suke da aƙida ɗaya ma suka samu saɓani, baka iya haɗa kansu ba, ka je ka jajibo rigimar da waɗanda ba a da aƙida ma iri ɗaya su ka ce a haɗa kai. Wala duk wannan dalilai da ke nuna maka cewa an riga an shiga ruɗu, sai dai da hali. Wani ya zo ya ce ta irin wannan hanya za a zaɓi limami. Tsakaninku da Allah, akwai ruɗu ko babu? Tsakaninmu da Allah, a musulunci
Su mance da bambance bambancen su. Su kuma masu salafiya nan, mu ne salaf. Mun yadda da salafiyya 100%, amma salafiyya ta gaske. Kuma salafiyan nan akwai mazahib fiqhiyya, su ne guda huɗu wanda aka yarda da su, al'aimatul arba'atul mujtahidin, su aka yarda da su.
Kuma an yadda da su al'umma gaba ɗaya. In mutum ya zo ya ce maka ana Hanafi, ba a kyamashi. In
Kun ji, in mutum ya ce ana Hanafi,
ya ce ana Shafi'i, ba a kyamashi. In ya ce ana Hanbali, ba a kyamashi. Ya ce ana Maliki, ba a shafan shi. Amma ya zo ya ce ana Zahiri, za ce a'a, yan
To in mutum ya ce ana Jafari fa?
Zahiriya fa ba yadda da kowa, domin ku ne wai Zahiriya aka tambaye su.
Kun ji, idan ya zamanto a Dawudu Zahiri yana daga cikin Ahlus Sunna, amma lokacin da ya zamanto mazahib ba su bata daga cikin mazhabobin da suka shahara, ka ce ba za a yadda da shi ba. To yanzu wanda ya zo ya ce ana Ja'fari, shi kuma mazhabar Ja'fariya yake, sai kuma a yadda da shi? Eh, sai a yadda da shi. In dai ba a yadda da wanda ba akan mazhabobin nan guda huɗu yake ba, to bai kamata a yadda da wanda ke kan mazhabar Jafariya ba, dan shi ne.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yabulanna ahadukum fi ma'in rakin thumma yaktasil minhu, kada wani ya samu tafki ruwa tsaye ya yi fitsari cikin shi kuma ya shiga ya wanka. A'a, kada ka yi haka. Sai aka ce mishi, aka tambaye su, to in ya zo da abokin shi fa, shi ya yi fitsarin amma abokin bai fitsari ba, shi abokin zai iya wanka daga wannan tafki? Domin ba abokin ne ba, hadisin ya ce in wani ku ya yi fitsari kuma abokin bai fitsari ba, shin abokin zai yi wanka? Sai suka ce eh, zai yi. Shine zahiriyancin ai.
To kun ga duka maganganun da yake, in ya tafi zai tufka zai warware. In dai ba za a yarda da Zahiriya ba, tare da Dawudu Zahiri ba mai musu cewa Ahlus Sunna ne, amma lokacin da mazhabar ta bata yi shaharan mazhabobin nan guda huɗu ba, kace ba za a yarda da su ba. To ita kuma mazhabar Jafariya fa, wanda ke kai za a yarda da shi ko shi ma ba za a yarda da shi ba? Ba za a yarda da shi ba. In ba za a yarda da shi ba, dan me za ka je ka ɗauko Shi'a? Eh, ba ina nufin ya ɗauko ta a matsayin aƙida ba, a'a, ya zo yana yaban su a matsayin mutanen kirki ne. Ba zan rufe ba sai na kawo inda yake ƙoƙarin barranta Khumaini, wanda na kawo don ku fahimci haɗarin da muka shiga ciki. Wallahi cin amana ta ƙarshe da za ahli sunna za a yi musu, wannan matsalar a ja baki a shiru a kanta, a ƙi yin magana a kanta, ita ce matsala daga cikin matsaloli waɗanda suke wato manya-manya. So bari in tafi kan wata matsala ƙwaya ɗaya in ba da misali a kanta don ku gane cewa wala yana karatu ne, amma wallahi shi kansa abin da yake karantawa wallahi ba ganewa yake ba. Amma a yi haƙuri da wannan magana tawa, wataƙila wani maganan za a ga ta masa nauyi. Bari in kawo muku maganan Ibn Salah da ya kawo a cikin al-Muqaddima. Ku jira, bari ku gani.
Hadisi ba.
Ku jira dan Allah ku gani, zai kawo maganan Ibn Salah a cikin al-Muqaddima ko al-Fatawa nashi. Ku jira ku gani. Kun san shi manzon Allah da ya tashi fa cewa i man yuridillahu bihi khairan, idan Allah yana nufin ka da alkhairi, yufaqihu fi din. An gane? Idan Allah subhanahu wata'ala yana nufin ka da alkhairi, sai ya fahimtar da kai addini. To karatun addini daban, fahimtar addini kuma daban. Amma bari ku saurara ku ji wannan maganar tashi.
Ba san farq baina sunna wa hadis. To an kai ba a san farq baina sunna wa hadis ba, an shiga uku. Bari mu ba ku misali. Abu Amr Taqiyuddin Uthman bin Abdurrahman al-Ma'ruf bin Salah ya mutu shekara hijira na 643. A littafin shi Fatawi Ibn Salah, mujalladi na 1, shafi na 213, mas'ala ta 57. Kana buƙata man gaya maka wayannan kawai?
Ya kawo ta matsala ta 57 yadda take.
In gaya maka abun kai tsaye ko a'a? To akwai wasu jahilai, in baka yaka ba su ai bai da ilimi.
Wannan ba jahilci ba ne, duniyar ilimi ta sani shine in ka faɗa abu, abin da ya kamata shine ka faɗe shi tare da reference. A littafi kaza, shafi na kaza, saboda amana ta ilimi. In ba haka ban ka rubuta littafi, ai ka ciro inda ka faɗi maganganu da reference da bai da amfani ai. Bari mu ci gaba da
Dan su je su gani me ya ce.
An ce ma matsala ta 57, qala ba'duhum an al-imam Malik radiyallahu anhu annahu jama'a bayna sunnati wal hadith, famal farq bayna sunna wal hadith? An tambaye shi ne, Abdurrahman bin Mahdi shi ke cewa Malik ya haɗa sunna da hadith. Sai aka tambaye Ibn Salah, babban malamin Shafi'i kuma muhaddith, me bambancin sunna da hadith da aka ce Malik ya jama'a, ya haɗa su? Fa ajaba radiyallahu anhu, as-sunna ha huna didd al-bid'a. In ka ji an ce sunna, ana nufin saɓanin bid'a.
To kun ga daga nan ya kamata ya fahimci da aka ce as-sunna hahuna diddul biɗa. Me ake nufi da sunna kishiyar biɗa? Ya kamata ya fahimci wannan. To amma da yake karatu daban, gane karatu daban, sai bai gane me sunna kishiyar biɗa ba. A nan gurin akwai sunna, akwai muƙabilin ta biɗa, tunda ita kanta sunnar ai tana da ta'arifi na malaman usulul fiqh daban, na malaman aqida daban, na malaman hadisi daban, na malaman fiqh daban. Duk ɗalibin karatu ya san wannan. Duk ɗalibin karatu ya san wannan. To amma ina so ku fahimci as-sunna a muƙabilin ta biɗa wacce ma'ana take nufi. Ku jira ku gani, ku ji.
In an ce sunna, ana nufin saɓanin biɗa. Wa qad yakunu al-insanu min ahli al-hadith wa huwa mubtadi'. Mutum zai iya zama malamin hadisi amma ɗan biɗa ne.
To me ake nufi da mutum zai iya zama malamin hadisi amma ɗan biɗa ne? Wallahi bai gane ba, amma ku bar shi ya karanta ku ji, bari ku ji.
Malamin hadisi ne amma fa huwa mubtadi', ɗan biɗa ne, domin in ya zo aikata hadisin sai ya kawo abun da ba a yi da.
Ba shi ba ne ma'anar. Ana nufin cewa qad yakunul insanu, mutum zai iya kasance daga cikin ma'abota ilimin hadisi amma ɗan biɗa ne. Ai wannan shine dalilin da yasa malamai suka ce ana karɓar ruwayar mubtadi'i amma da sharaɗi kaza. Ana nufin cewa kana iya samun ga mutum yana da alaƙa da ilimin hadisi amma yana kan wani abu na wata aƙida wacce take da alaƙa da biɗa. Ita ce fa maganar da ake, amma dakta ya kasa fahimtar ma maganganun da malamai suke. Wannan shine dalilin da yasa malamai suke magana akan karɓar ruwayar ɗan biɗa. Ana nufin cewa kana iya samun mutum gashi da ilimin hadisi amma kuma yana kan wani abu na wata fahimta akan wata aƙidar da kuma ta saɓa wa sunnar. Eh, bari mu ji.
Kun ga kenan in ka ce ahlul hadith, ba a ma'anan shi Ahlus sunna ba fa, a'a, fannin ilimi ne. Kamar ahlul qurra, makarantar Qur'ani, fanni ne wannan, fanni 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 shine akwai qurra, ahlul hadith, ahlul lugha, ahlul kaza, ahlul kaza, ahlul kaza. Amma su waye Ahlus sunna? Ahlus sunna wanda suka sha madarar sunna, yadda ake aiki a Madinatul Rasul sallallahu
To a nan gurin in an ce Ahlus sunna, mai ake nufi? Ana nufin tunda an ce diddul biɗa, shine ana nufin Ahlus sunna ta fuskar aqida fa a muƙabilin biɗar da ta saba wa sunnar, ita fa ake magana ba. Amma bari mu ci gaba.
Sallam ta watsu kuma duniya, su ne Ahlus sunna. Sannan kuma daga baya ana istilahi, duk wanda yadda da hujjiyat hadith, in yadda hadith sun hujja ne, ya yadda sunna hujja ce, shi ma zama Ahlus sunna wal jama'a. Wa Malik radiyallahu anhu jama'a bayna sunnataini, kaga sunna da sunna, ya hada sunnan nan biyu, fa kana aliman bi sunna.
To da aka ce wa Maliku jama'a baina sunnataini, ya hada sunna guda biyu. Da wace sunna da wace sunna ya hada? Har yanzu dai tana nan ana kiran hadisi da ma'anar sunna, sannan kuma ɗayan wannan sunna. Amma bari mu ji wani
Wa mu'taqidan lis sunna, ay kana madhhabuhu madhhab ahli al-haqq min ghairi bid'atin, wallahu a'lam. Mazhabin shi mazhabin ahli al-haqq, ba biɗa a cikin Malikiya. Yau in muna cewa
Ba fa shi ake nufi ba. Idan babu biɗa a cikin Malikiya, babu yan biɗa a Malikiya ne? Ai ya sani cewa a gurin ka ɗariƙa biɗa ce ko ba biɗa ba ce? Amma da Allah faɗa mana waye rubuta littafin Ishmawi, ɗan wace ɗariƙa ne? A gurinka wanda ya rubuta littafin Izziya, faɗa mana ɗan wace ɗariƙa ne. Wanda ya rubuta littafin Misbahu Saliki, ka faɗa mana ɗan wace ɗariƙa ne. Wanda ya ta littafin Ibnu Ashir, faɗa mana ɗan wace ɗariƙa ne. Allah ya kiyaye, bari mu ci gaba da
Muna yaƙin biɗa ba tare da malikiya ba, to muna yaƙin biɗa da biɗa ne.
Kuma a yadda yake faɗa, da wannan ne matsala. Ai ko shakka ba a yi cewa 'yan ɗariƙu a nan ƙasan suna karanta fiƙihu kuma suna karanta da littattafan fiƙihu. Amma ya kai suna karanta fiƙihu da littattafan fiƙihu kuma suke da alaƙa da biɗa? Bari mu ji abin da zai ce.
Domin dole in dai mun ci hadisai za mu je mu ɗauko mu fassara da kanmu, to dole.
To a ina ganin da ka fahimci maganar Malam Abubakar Gumi da yake cewa karatun hadisi da aiki da shi shi kaɗai ne zama lafiya ga musulmi. Sai ya ce ba a fassara Ƙur'ani da hadisi sai akan fahimtar magabata. Mutum ya fassara hadisi da Ƙur'ani akan fahimtarsa, wannan kowa ya yarda ɓanna ne. Amma shin hadisi idan na ɗauko shi na fassara shi akan fahimtar magabata ba akan fahimta ta ba, shi ma ɓanna ne?
Dole mu fito da biɗa.
Bari mu ci gaba da.
To me bambancin ka da su da kake kira? Su ma me yasa suka faɗa biɗa? Wani abu ne ka duba. Duk wanda muke kira ahlul biɗa, in sun zo suna yin wani abu, in ka ce ɗauko muna Mukhtasar, ɗauko muna Risala, ɗauko muna al-Akhdari, al-Ashmawi, al-Izziya, nuna muna inda aka ce ayi, za ka ga wannan biɗar da suke yi ba ta ciki ko?
Ai ko hadisi suka kafa hujja da shi, in sun gama ka ce faɗa mun magabacin da ya fahimci haka, wala ba za su faɗa maka ba. Tunda ni ai a munazarar da muka yi da wani da ya fassara hadisin cewa ana ganin annabi ƙuru-ƙuru a nan duniya, na daga cikin ilzamin da ne musu cewan da ne a faɗa mana wani magabaci ne ya fahimci matsalar a haka, to in an ga annabi a duniya, ana ganin annabi ta a mafarki, ana ganin shi a duniya, ba magabacin da ya fahimci haka. Saboda haka mu a gurinmu fahimtar Ƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata shine zama lafiya. Amma bari mu ci gaba da.
Ashe fitansu daga mazhab, fitansu ko su ƙara kan mazhab, shi ya mai da su ahlul biɗa. To kai yau ka kore wayannan littattafai, to wani za a koma ka ce a
So kuma sai aka yi rashin sa'a, wasu littattafan sai ya zamanto 'yan ɗariƙun nema suka rubuta shi. Ashe ana iya samun ga mutum da ɗariƙa wata bid'ar, ga kuma lizimtar yana ma iya rubutu akan wannan mazhabar. Eh, Allah ya shirye da mu. Wani mu ci gaba da
Koma usuluddin, kutubul hadith, a ɗauko hukunce-hukunce. Man huwa a'lam minka, man huwa azka minka, man huwa athhar minka. Ya yawaita hadisan nan, kamar Ibn Wahab ya ce wallahi akthartu min alhadith fa hayyarani, na yawaita hadisai sun ruɗa ne, na kusa in bata, na kusan ɓace, kittu an adal.
Kun gani? Saboda haka yana nuna hadisan manzon Allah su ne matsala. Eh, to ai wani ma ya karanta Qur'ani, maimakon ya shirya sai ya zama bata. Allah da ya ce wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifa'un, mun saukar da alqur'anin da yake waraka ne sannan kuma rahama ne ga masu imani. Amma daga ƙarshe Allah subhanahu wata'ala me ya faɗa akan Qur'ani? Cewa ya wala yazidu zalimina, Qur'anin ba zai daɗa wa azzalimai komai ba, in ji Allah subhanahu wata'ala, face kawai hasara yake ƙara musu. Alƙur'ani ne fa Allah maɗaukakin sarki ya faɗi wannan. To in ya zamanto alƙur'anin ma Allah maɗaukakin sarki ya faɗi wannan, cewa an saukar da alƙur'ani maimakon ya zama rahama ga wasu, ga abin da yake zama musu, wa nunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, amma sai ce wala yazidu zalimina illa khasara, bai ƙara ma azzalimai ko sai taɓewa kawai. Qur'anin ma kenan fa. Eh, to bari mu ci gaba da ni ku da abin da yake faɗa. Allah shiryar da mu.
Amma waye ceto shi? Ya ce wa qadari Malik walai Malik ne zai ce ka riƙe wannan, ka bar wannan. To yau mun kai wani zamani ba su san farq, ba san bambancin sunna da hadis ba. Sun ɗauka wai duk wani hadis shine sunna. La, cikin hadisin nan akwai biɗa, akwai ƙarya, akwai maudu.
Wallahi ba fa haka ake nufi ba. Me ma bai ma gane me ake nufi ba a nan gurin. Bambanci tsakanin ahlul hadis, hadisi da sunna, bai gane ba.
Akwai hadisai iri-iri, yawancinsu ma duk kayan bola ne.
Kun ji? Kun ga yawa ya ce
Ko daga ga nake cewa kayan bola nan, kusan me yasa?
yawancin hadisan duk kayan bola.
Dan in sa wani abu a zuciyarsu su je su ƙara karatu.
Kun gani, wai don ya sa wani abu. A wannan magana ce da babu ladabi a ciki, babu kuma sanin girman Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da abin da yake da alaka da sunnarsa, shi yasa waɗannan maganganun suke fita daga bakinsa. Amma bari in abin nan in rufe wannan halkar da wannan abin ya zamanto ni kaina shine na ƙarshe a wannan daren. Barin abin nan ya zamanto shine na ƙarshe. Wannan maganar da ya kawo a yanzu, zan tafi cikin littafin Ibn Salah ɗin, zan ɗauko wa mutane ita, mutane su gani ainihin wato da kansu. Gashi nan. Idan ana kallo kamar yadda ya sa, idan ana kallo, bari in tsaya haka in gani in ana gani, wataƙila ba sai na abin nan ba. Gashi nan, in kuma akwai buƙatar in cika shi a sikirin ɗin mutane su gani, to ina iya yi. Da Allah a duba mana a gani. A haka mutane na gani ko akwai buƙatar in cika sikirin ɗin? Bari in buɗe comment ɗin in gani. A haka daga nesa mutane suna kallon rubutun, ko akwai buƙatar sai na cika sikirin da shi? A duba mana da Allah a gani. A haka da na kawo ana gani a haka, ko akwai buƙatar in saka shi full screen ne? Wanne ne ya fi? To kamar na ga mutane sun fi buƙatar a cika shi ya zamanto full screen. To ko ban cika shi full screen ɗin ba, ga shi dai na tabbatar yanzu kamar a haka ana gani. A haka dai yanzu na tabbatar ana gani. Wani ɗan uwa ɗazu ya ce ba a gani. To in ba a gani, bari in yi haka. Gashi nan na cika sikirin ɗin da shi, na tabbatar da cewa yanzu dai ana gani a haka. To idan kuka kalla, zan tafi shi littafin nan da ya magana a kansa, a wannan littafin fatawa ta Ibn Salah ɗin nan, gashi nan. Zan tafi littafin fatawa ta Ibn Salah ɗin nan, gashi nan. Kun gani? To idan kuna kallo nan, kamar yadda ya faɗa, gashi nan, kun gani, fatawa Ibn Salah, wanda al-mu'allif shine Usman bin Abdurrahman Abu Am Taqiyuddin al-Ma'ruf ibn Salah, wanda ya rasu hijira 644, kamar yadda ya faɗa a matsala ta 57, kamar yadda ya faɗa mas'alatun. Kun ga qala ba'aduhum anil Imam Malik radiyallahu annahu jama'a bayna sunnati wal hadisi, ya haɗa tsakanin sunna da hadisi. Famal farqu bayna sunnati wal hadisi? Sai al-Imam Malik ya haɗa cewa ajaba radiyallahu anhu as-sunnatu hahuna duddul biɗa. Kun gani, sunna a nan gurin kishiyar biɗa, gashi nan. Sai ya ce wa qad yakunu al-insanu min ahli al-hadisi. Kun lura, mutum yana iya zamantowa daga cikin ma'abuta waɗanda suka san ilimin hadisi, amma wa huwa mubtadi'un, shi ɗin ɗan biɗa ne. Ku fahimci bambanci. Ana iya samun mutum gashi ya san ilimin hadisi, amma yana kan wata aƙida wacce kuma ta saɓa wa sunna ɗin. Wannan dalilin ne yasa malamai suka yi babi a littattafan hadisi Cewa ana karɓar ruwaya ɗan bid'a ko ba a karɓa. Sai ya ce wa Malikun radiyallahu anhu, Maliku jama'a baina sunnataini. Kenan ashe hadisin sunna ne. Ana ganewa? Sai ya ce fa kana aliman bis sunna. Kun ga ai bil hadisi. Eh? Kenan hadisin Maliku ya kira shi ya ce masa mai sunna. Amma mutumin nan saboda karatu daban, fahimtar karatu daban, sai bai ma gane cewa ba sunna ta farko Maliku ya kira ta. Kun ga fa kana aliman bis sunna ay al hadis. Kenan hadisin sunna ne ko ba sunna ba ne? Sunna ne. Me ake nufi da cewa ana iya samun mutum ya san ilimin hadisi amma ɗan bid'a ne? Shine waccan ana iya samun mutum ga ilimin hadisi Allah ya bashi amma ya goce a babin aƙida, ya samu matsala, ya ƙudirce wani abu wanda ba daidai ba. Abin da ke nuna haka, wa mu'taqidan lis-sunna, sannan al-Imam Maliku shi ya ƙudirce sunna. Kenan da ya san ilimin hadisi sannan aƙidarsa kuma bata saba mata ahlus sunna ba a babin ƙudiri. Ai kana mazhabuhu mazhaba ahlul haqqi min ghairi bid'atin. Ana nufin mazhabarsa mazhaba ce ta malaman hadisin da ba su ƙudirce ababe marasa kyau ba a babin aƙida. Wannan fa shine abin da al-Imam Maliku yake nufi ba. Amma na rantse muku da Allah bai gane karatun nan ba. Wallahi tallahi bai gane karatun ba. Saboda inda ya gane da aka ce jama'a baina sunnataini, wannan ya nuna maka cewa ashe hadisin sunna ne, sannan ɗaya ma ɓangaren sunna ne. Sai ga sai ce fa kana aliman bis sunna ai al hadis. Kenan in ka fahimci wannan ibarar da aka kawo, da aka ce Maliku ya zamanto masani ne da sunna, aka ce ai al hadis, kenan hadisin shi ma sunna ne ko ba sunna ba ne? Sunna ne. Wa mu'taqidan lis sunna, sannan ya kudirce sunna. Ai kana mazhabuhu mazhab ahli al haqqi min ghairi bid'atin. Mazhabarsa mazhabar ahli sunna wanda mutum zai kudirce a babin al-asma wa sifat da raguwar aqidu ba tare da biɗa ba, ita ce fa maganar da ake nufi ba a nan gurin. Amma wallahi tallahi bai gane me ma ake cewa a gurin ba. In kuma wani ya ce wannan maganar da na faɗa ba haka ba ne, to gani ga mutum ya zo ya mana bayani me ake nufi. Abin da zai nuna haka gashi nan Ibnu Salah a littafinsa ma'arifatu anwa'u ulumul hadisi, wanda aka sani da muqaddima ta Ibnu Salah, gashi nan a mujalladi na 1 shafi na 114, da ya zo ya kawo ruwa ya ce at-tasi'atu ikhtalafu, malamai sun ƙara wa juna ilimi fi qabili ruwayatil mubtadi alladhi la yukaffiru bi bid'atihi. Sai ya ce fa minhum, daga ciki akwai man radda riwayatahu mutlaqan, akwai wanda bai karɓi ruwayarsa ba, li'annahu fasiqun bi bid'atihi wa kama stawa fil kufri al-muta'awwil wa ghayr al-muta'awwil yastawi fil fisqi al-muta'awwil wa ghayr al-muta'awwil. Sai ya kawo wannan. To shine har inda Ibnu Salah ya kawo nan gurin yana bayani a cikin wannan littafin nashi, ya kawo maganar cewa ba za a karɓi ruwayar Rafida ba. Sai ya ce wa ƙala qaumun, kun gani wasu malamai sun ce tuqbalu ruwayatuhu, ana karɓar ruwayarsa in lam yakun da'iya, in ba kira yake zuwa ga bid'arsa ba. Wala tuqbalu, ba za a karɓa ba idan kana da'iyatan, in ya zamanto da'iya. Sai ya ce wa hadha mazhabul kathiri aw al akthar min al ulama'i, wannan shine abin da yafi yawa cikin malamai. To hatta maganar da aka yi aka ce Maliku bai ruwaya daga dan bid'a, wannan maganar bai gane ta ba. Ana nufin Maliku bai ruwaya daga dan bid'a da yake da'iya, mai kira zuwa ga bid'arsa. Saboda haka dillan da aka haɗu da shi gaba da gaba, za a ja hannunsa, a ja a nuna ma baki, a koya mai karatun, dan wallahi ya gane cewa kawai yana da'awar karatu ne, bai ma gane abin da yake karantawa. Wallahi wannan shine abin da malamai suke nufi. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu, ya tsare mana wato imanin mu. Wannan shine abin da zan faɗa a wannan zaman na yau ɗin nan. Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu. Ba su kenan ba kaɗai abin da zan faɗa, ababen da zan faɗa suna da yawan gasken gaske. Amma wallahi tallahi wannan shine abin da malamai suke magana, shine abin da suke nufi. Allah subhanahu wata'ala ya samu dace. Allah ya tsare mu. Shi yasa na faɗa muku, annabi ya ce in Allah yana nufin ka da alkhairi sai fahimtar da kai addini.
To ku gane, ba fa duk wanda ya karatu ba ne ya gane abin da ya karanta. So sai ya zamanto wai da wannan ne yana cewa wai ba a san bambanci tsakanin sunna da hadisi ba, bayan shine bai ma gane abin da malamai suke nufi ba ba. Allah ya sa mu dace ba.
A ƙarshe muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya shirya da mu hanya madaidaiciya tare da haɗa kan al'ummar musulmi baki ɗaya, har ma da ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku da farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.